Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rukunin aure na uku bayan wali, bayan sadaki, wato shine a samu shaidu. Shaidu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajen ɗaura aure, domin addinin Musulunci bai yarda da auren sirri ba, auren da babu wanda ya san inda aka ɗaura shi ko sanda aka ɗaura shi ko lokacin da aka ɗaura shi. Wayannan shaidu akalla ana buƙatan guda biyu, kuma ana so wayannan shaidu guda biyu su zama adalai. Wannan ne dalilin da yasa ake faɗaɗa gayyata, a gayyaci mutane da yawa su zo domin a samu adalai a ciki. Kuma in Allah ya yarda, a irin gayyar da ake, ba ma adalai guda biyu kaɗai ake samu ba, ana samun adalai masu yawa. Su waɗannan shaidu ana buƙata ya zama sun halarci lokacin da za a yi siga ta ɗaurin aure. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wajen ɗaurin aure. Su waɗannan shaidu, wato an ce wa shahidai adilin, a samu shaidu guda biyu adilai. Su waɗannan shaidu ana buƙatan su shaida wane ne waliyin da ya ba da aure, su shaida wane ne angon, su shaida wace ce amaryar, su shaida menene sadakin da aka bayar. Kenan waɗannan abubuwa abubuwa ne da ake buƙata idan an zo wajen ɗaurin aure a fayyace su. Duk wanda kaga ya zo wajen ɗaurin aure, to ya zo ne a matsayin shaida. Domin ɗaurin aure, wato waliyi da wakilin ango su ne masu ɗaura aure. Hatta shehun malami da ya zo yake yin addu'a wajen ɗaurin aure, shi ma a matsayin shaida ne ya zo. Ita kuma shaida, abin da ake buƙata a ba da ita don Allah. Alƙur'ani mai girma ya ce wa aqimu shahadata lillah. Idan za ku ba da shaida, ku bayar don Allah. Shi yasa ba sharɗi ba ne, ba dole ne in an zo wajen ɗaurin aure a ce sai an raba wa waɗanda suka zo ɗaurin aure goro, sai an ba su chocolate, sai an ba su sweet. Maluma a rinka ɗauko riga mai zurfin aljihu domin a cika ta da goro na ɗaurin aure. Sauran jama'a kaga ana rigima, ana wani ma an bai samu ba har surutu yake, kaje na cewa ya je wajen ɗaurin auren amma ko da goron ɗaurin aure ba a bashi ba. A'a, ai kai ka je ne a matsayin shaida. Wanda ya je shaida ba a son ma a ɗauki wani abu a bashi domin ya shaida. Ana so idan zai shaida, ya shaida dan wa? Ya shaida dan Allah maɗaukin sarki. Shine ma'anan wa aqimu shahadata lillah. Idan za ku ba da shaida, ku ba da shaida dan Allah. To ita ma shaida ta wajen ɗaurin aure shaida ce da ake buƙatan idan za a ba da ita, a bayar da ita don Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda sauƙaƙe wa al'umma a wajen ɗaurin aure, a rinƙa ɗaura shi a ainihin wato wuraren da za a samu sauƙin haɗuwar jama'a, musamman kamar masallaci, wuri ne inda al'umma dama ta saba haɗuwa. To kun ga an sauƙaƙa wa jama'a wahala. A ce za a ɗaura auren a masallaci bayan sallar asuba, ko za a ɗaura bayan sallar azahar, ko bayan sallar la'asar, ko za a ɗaura a masallacin juma'a saboda samun ƙarin yawan jama'a domin ƙarin neman albarka da neman alkhairi. Kun ga an ƙara samun sauƙi. Dama mutane za su zo masallaci domin yin sallah. Bayan sun yi sallah, an aikata ibada ta musamman, ita ce sallah ta juma'a, wacce ake fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓa, tana kuma kankare zunubin ɗan adam daga wannan sati zuwa juma'ar da ta wuce. Idan aka haɗa waɗannan gaba ɗaya, kun ga sai kuma a biyo da ɗaurin aure. Irin wannan aure ana sa rai, ana fata Allah maɗaukin sarki ya sa wa ɗaurin auren albarka. Kun ga idan za a irin wannan, ango an rage masa wahalar buga kati. In za a irin wannan, an ɗaukewa uban amarya wahalar nemo tabarmi da wahalar shimfiɗe-shimfiɗe da wahalar controlling na traffic da abubuwa masu kama da wannan. Al'umma ta samu sauƙi, kuma addinin Musulunci sauƙi yake so. Hasali ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce auren da ya fi albarka shine auren da aka samu sauƙi tun a wajen sadaki, aka samu sauƙi a wajen gudanar da wannan aure. To ɗaura shi a masallatayya domin shaidu su zo su shaida. Kuma inda aka fi tsammanin samun adalai shine a masallaci. To kaga kawo auren a masallaci zai sa a ƙara samun sauƙi. Idan na ɗaura a gidana, na saba wa Allah? Baka saba wa Allah ba. Muna faɗin abin da idan ka yi za a ƙara samun falala ne. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.